Za a rashin mutunci?
Ƙawata, kin gan da kika yi kyau kika yi shashshar kuwa, wannan aure ya karɓe ki.
Ke kike ganin haka? Wallahi, wallahi kin san abin da nake ciki yanzu kuwa. Labaran tun da muka yi aure da shi. Tun da muka yi aure da shi. Komai nashi ja baya yake. Komai da kika sani. Komai. Saboda komai yanzu sai dai kawai. Wallahi godiya Allah ne kawai da wadatar zuci.
Ai sai ke ki gode Allah, ai kwanciyar hankalin ya fi. Domin auren mai kuɗin ma ba kwanciyar hankali ba ne da shi.
Taɓijo. Ke bari fa. Go. A zaman gida kullum mutum na zaune a gida. Mutum ba zai tashi ya fita ba nan da can. Kullum yana ƙunshe cikin gida. Allah dai ya kyauta.
To ai ni yanzu na zo ban gan shi ma a gidan ba.
Dama ya kai gidan shi na kora shi. Wallahi sai na kora shi daga cikin gida ce na gaji. Ya je ya neman mana abin da za mu sa a baki. Ko kuma Allah Ubangiji ya sa ma in ya je yanzu ya samu koda wani ɗan sana'a ne wanda zai dinga kawo taro da kwabo.
Haka ne. To ni dai bari in tafi.
Ha ba dai irin tafiya kuma daga zuwan ki muna fira. Ke ba kika ajiye a can? Cap lallai. Kai ke zaman ki.
Bari dai in je dai.
So, to shi kenan ba matsala.
Idan na ƙara zuwa neman aiki shege nake.
Haba labaran. Kai me yasa ne saboda Allah? Fushin fara fa ba naka ba ne. Ta ya za a yi kai da ka je neman abu kuma ka zo kana cewa wai idan ka je ba za ka ƙara zuwa ba?
Wai kai Salmanu, kai kaga wulaƙancin da aka min kuwa da girma na don wulaƙanci daga na faɗi gaskiya. Mutum ya zo fa sai da igama zai yana cewa fa duk abin da ake da buƙata a karatu na wata takardun sun cika daidai, iri na ake da buƙata a gurbin. Wai amma wani wai abokin wai wai sirikin sa wai shi ke da buƙata zai ka ɗansa a bashi aiki. Shi kenan fa dalilin ne sa ba a ɗauke ni ba. Na ce masa ka ji tsoron Allah, wannan ƙatotin cikin naka kawai sau ta ce ta ƙona shi. Dan daga dukkan alamu akwai wai shine wai yasa aka koro waje har da min ƙofa.
Ai ka ji irin ta. Ka ji irin ta. Kai da ka je neman a ɗauke ka aiki. Kuma sun duba takardun nan naka sun tabbatar da cewar sun yi. Ko me kai ka na aibata mutum? Ta fa iya yiwuwa ma fa sun jarraba ka ne domin su gane cewa kana da haƙuri ko babu.
Ba a faɗa maka gaskiya ba?
Sana'an nan fa dole ne. Sai dai labarin ka daina irin wannan magana. To yanzu amma dai tunda haka ta faru, ina ganin tunda takardun naka ka bani su na ajiye su a waje. In mai gida ya zo zan bashi, tunda na ji akwai guraren da za a buɗe, in ya so sai a saka ka a cikin guraren.
Kai kamar baka fahimci abin da ke ba. Takardun na riga na gama yaga su, ni duk na yaga su na zubar da su.
Ka yaga.
Na yaga, to me amfanin su?
Ai ka ji.
Me amfanin karatun? Duk inda na je neman aiki ba ɗauka ta zai ba. Guri nawa na je, kai ne kuma na ƙara ba zan ƙara zuwa ba fa.
To kuma shikenan sai ka yaga. Yanzu ka ga irin wannan fushin naka fa, takardun kuɗi ma wata na tabbata sai ka yaga su. Me amfanin irin wannan ne don Allah da Annabi? Kai ba za ka yi haƙuri ka bi abun a hankali ba.
Kaga Salmanu, ni bari in je gida.
Sai da sabuwar. Ka ji ba. Ka zo kawai kana ta bambami gurin gida amanan suru. Ai da in ka je gurin sahuran ma kana zazzare mata ido kana yi mata wannan babban da ba haka ba. Amma yanzu da ka je zama za ka yi kamar an jiƙa tsumma a randa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya aiki.
Alhamdulillah.
Kin dai gani ko? Haka ɗin ai ba na An dawo gidan kenan. Kin ji irin abin da nake gaya miki. Ta wato yaushe ma ya bar gidan. Ikon Allah.
Ni dai bari in tafi. Mijinki ne. Ni dai tafiya zan yi.
A'a a'a.
In dai dan wannan ne, wallahi na gwammace in kora shi mu je mu ci gaba da hira da ke. Ke tun yaushe muke tare da shi? Abin ma duk ya ishe ni. Ha, haba da Allah da Annabi, haba, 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 ina.
Mijinki ne, in dai sai an jima dai.
A ke dai kawai dai, tunda dai kin nace za ki tafi wani shi kenan. A inda zan ce miki mijinki Allah ya kiyaye hanya. Na gode kawai Allah ya tsare hanya.
A ƙara haƙuri.
A haƙuri ai na jima ina yi. Ai ko wannan bawan Allah da ya dawo cikin gidan nan yanzu. Sai ya gaya min me ya dawo. Ba leda ma'ana kenan a tuta ya zo. Ikon Allah, ikon gaske. Haka dawo kenan. Daga fitanka a ce mutum har ya dawo gida. Kuma ba komai a hannunka ko ɗan ledan nan baka riƙo ka dawo da shi ba. Tsakani ga Allah, takardun da ka fita da su ma saboda tsabagen tashin hankali da rashin sa'a baka dawo da su ba.
Sahura, gaba ɗaya ba ki ɗaga min ƙafa. Ya zan fita a ɓata min rai kuma in da gida kuma ki ko sallama biki min ba, kin shigo kina min abu, sannan ga wani abu fi sabilillahi a gaban yarinya ki riƙa gaggawa min wani wai mara dina ba kunya, akan me zaki ringa min irin wannan? Wannan ai zaman min da mutunci kike. Yarinya ta durƙusa tana gaishe ni, ke kuma kina ga mata ga ɗan iska a gari kawai. Haba dan Allah.
Cap in ɗaga ma ƙafa a kan me zan wallahi ba zan taɓa ɗaga maka ƙafa ba. Idan ka gani ko har na ɗaga maka ƙafa a cikin gida, na rantse da girman Allah sai dai idan ka samu aikin yi taro da kwabo suna shigowa. Amma babu hujja babu dalili ka dinga azabtar da ni da yunwa. Eh, ka dinga azabtar da ni abubuwan sai dai a ta cin garau garau ƴar kaji ƴar kaza duk ina komai shiru. Wallahi tallahi ni na gaji ba zan iya ba har ga Allah, har ga Allah ka san abu ne. Gashi ƴan naci a cikin naci na tashin hankali. Da ka fita da ka dawo, da ka fita da ka dawo. Ai na gaji da ganin ka gaskiya.
Ba zan dawo ba? Ni da gidana? Mutum ya zama ɗan iska a ce ya zama ɗan iska, kuma ka da gidanka kana kula da haƙƙin iyalinka, kana nan baka fita yawo da gantali, kuma sai ya zama shi ma abin da za a riƙa goranta min da shi kenan. Wani katon banza a gari na je ya ɓata min rai, ya tuburbuɗa min zuciyata. Na je yana ta gaggaya min ya san na cancanta ɗauke ni aikin nan, ba ɗauke ni ba. Na dawo gida maimakon ki kwantar min da hankali, ki kuma tuhuma ta maki kawai da na dawo miki gida. Kamar wani wanda ya zo sata. Fi sabilillahi, ga nan a fusace na ma ɗauki takardun na ma ya gasu.
Ya ga takardu.
Na ya gasu ba na ba ne? To me amfanin karatun?
Takardun neman aiki da idan ka samu aiki za a dinga biya muna samun taro da kubo ina samun ƴan kazan nan ina sawa a cikina.
To ya za idan na uban waye ba na ba ne na ya gasu.
Lallai.
Sahura, ba na jin daɗi, ki gode wa Allah da Allah ya baki ni. Nake ma group in fitan wuf in sake dawowa gida din, ki gode wa Allah da yake da damar da ake riƙa gani na akan lokaci. Wasu ma suna nan tare hanya suke yi, suna laɓewa suna jira idan na zo su gani. Ke amma kin samu kina abin nan, ni ki bani da yunwa ma da nake ji, kina ƙara min yunwa, maganganun nan da nake ƙara kwashe min ciki na suke yi. Yanzu ya labarin girki an gama?
Kai abinci a tukunya mana. A cici mala'ikun tauna. Yayi da kwai. A'a. Sha zama kakan da aka shiga min kicin ka cika kwashe min abincin cikin tukunya. Yanda na san cin abincinka ba ɗaga ƙafa. Taɓ ka bari dai in zubo maka iya bakin rabonka.
Ki bin ki zan yi, ba za ki min ɗan ɗiba ba, a je min ƙwaro.
A'a.
Ya haka?
Ina kuma za ka je?
Ya ina zan je zuwa ne in karɓi abincin ne mun mana.
To ga abincin nan zan zuba maka in kawo maka yanzu. Kawai daga tasowa na yanzu kicin zuba maka abinci kuma ƙi shi ma sai ka biyo ni?
To me ba zan biyo ki ba fi sabilillah, yanzu ni da za a bani abinci ki zo ki zauna ki daina gunugu, ni na san me nake ji a cikin ciki na. Kuma ki bar nan zuba abincin nan sau nawa ina zuba abincin nan da kaina, me dole yau sai an zuba min?
A kan me zan ko bari ka shiga kicin ka zuba abinci na da kanka? Da kwai gudunmawanka a cikin tukunyan ne? Ai babu gudunmawanka a cikin tukunyan ne. Ba ka san me aka yi na dafa wannan abincin ba.
Amma idan ba kamar ni sai kike bani mamaki, wai ki riƙa magana wai ba gudunmawa ta. Ta yaya za a ce ni da gidana a ce babu gudunmawa ta abincin da aka ce abincin kuɗin ce fa da riƙa baki lokacin ina da wadata kika ringa rarrage kina adanawa duk ba su kai iya wannan lokacin ba, nawa kika zuba da shi da su kika ɗauka kika zo kika wasu abubuwan da su. Ai da abin da kika yi da kuɗi na ne.
Ah, ikon Allah ikon gaske to ka bari idan ka samu kuɗin ka ba da.
Ka bayar sai in barka ka je kicin ka zuba abinci san ranka ka ci. Amma yanzu ko tun da babu kuɗinka a cikin wannan tukunya ka bari kai in ma tambaye ka, ka taɓa ganin inda almajiri ya zo bara za a bashi abinci ya ce ga adadin abincin da yake so?
A wani bara na zo?
A'a, wai ina gaya maka ne, wai a misali nake gaya maka eh, ko ba haka ba ne ba?
To ni ba almajiri ba kuma kika kai wani misali da almajiri? Bara na zo?
A'a, to ai na ba zancen haka ba ne, ai ba wai to da kai da almajirin ma ni yanzu ba babba.
Abincin gidana? Na fa lura da take-takenki, na san halinki ne, na san komai zai iya faruwa. Shi yasa na biyo ki saboda na san kaje take zuwa abinci ɗin duk wanda bai fi ɗan yayi ci shi ba.
La ilaha illallah.
To ki duba girma na fi sabilillah ba za a yi min ɗan ɗiban abincin zo in ci shi ba in ji ban ci komai ba kamar na shafa bayan tukunya.
To ai tsaya ka ji in gaya maka a yanzu kai baka ji wa'azin da ake ba? Ana son duk mumini ya raba ya kasa cikin shi gida uku?
Mhm.
Ya kasa cikin shi gida uku. Ɗaya abinci, ɗaya ruwa, ɗaya shan iska. Ba a san mumini ya jima cikin shi haniƙan sosai sai imanin shi ya ragu.
Wato duk wani wa'azi da zai turbuɗe namiji ya wahalar da rijalu mata kun san shi. Duk wani hadisi da wata aya da kuka san cewa rijalu za ta turbuɗa kun san inda suke. To ni ban gane wannan hadisin ba a wani littafi yake. Ni abin da na sani cika ciki na damdam in samu ƙarfi na je ne abin da ya kamata na zo na yi. Har kuma ta iska ma ta ciki iska fa ta hanci take shiga abinci fa ta baki zan zuba shi kin ga bayar Allah matsa ni zuba abincin nan da hannuna.
A'a tsaya ka ji yadda za mu yi da kai yanzu dai tun da an yi haka.
Ha
Kai dai ka san dai ba zan so maka da yunwa a bakin gobe zan zuba maka iyayen da na san ci na addinin musulunci wanda bai keta a shari'a ba zan zuba maka ba zan cutar da kai ba amma mutum a ce sai ya yi haniƙan sai imanin shi ya rauni.
zuba mun tunda kina ƙara min da raguwa na ciki.
Eh ban san imanin ka ya rauni zan zuba maka iya da barka kar ka damu.
Kayan sawo kayan sawo kuna tuburbuɗa rijali. Hakuri kawai muke amma kullum muna yin iska a wurin ku ko? Ba ce zubo mun.
Ko ka ƙoshi ne?
Da gidan wani wani ƙoshi. Zubo mun da Allah. Assalamu alaikum.
Waye?
Saura.
Eh? Waye?
Saura.
Wai waye ne? Gani nan, gani nan. Gani a nan.
Ƙofa rufe take ba.
Yawa da ni rufe ta.
To shara kike kika kulle ko me?
Shara kuma? Ba wata sharan da nake in ma shara nake, kai nake sharewa.
Kamar ya?
Wallahi.
Da Allah ke Saura kina da matsala buɗe min ƙofa labari gare ni nake so mu tattauna mu tattauna da ke. Ko ta hira ce da ni mai ɗan karan daɗi buɗe min ƙofar da Allah.
Hira, hira zan ci? Eh, haba labaran, haba don girman Allah. Haba, ai in gaya maka wallahi, wallahi ba zan buɗe wannan ƙofar ba. Idan ka ga na buɗe ƙofar nan, to maganan Allah sai na ganka da ledoji a hannayenka ko kuma ka zo min da albishir cewa ka samu aikin yi. Amma ni ka zo ka tun yaushe muke hiran da kai hira zan ci? Wani irin hira? Tun yaushe muke hira da kai labaran?
Wai Sahura ke ba ke canja dan Allah dan Annabi ya mutum wai da gidan zaki da kulle min ƙofa.
Eh?
Wani irin tsari wannan to sai ga ke ba ai burzin fa ba komai ba ba fa ziyara na kafin burzin fa ba na zo in duba ki ba. Kina ciki sai dai riga ganin ki ta bayan ƙarfe da Allah buɗe min shigo.
Wallahi tallahi labaran ba zan buɗe maka ƙofar nan.
Hada rantsuwa muke?
La ba zan buɗe maka. Na haba dan Allah. Hira zan je ka je. Na zo miki da hira mai ɗan karan daɗi.
Sahura.
Yaushe muke hira da kai?
Ni kin ga ba ma irin wannan wasan da ke ba mu taɓa wasan rufe ƙofa da ke ba. Dan Allah buɗe ƙofar nan in shigo.
Wallahi na fara, da ban buɗe ba.
Wai da gaske kike ba za ki buɗe ba?
Wallahi labaran ba zan buɗe.
To saboda me wai?
Mu ga hannayenka. Mu ga ɗayan.
Ga su. Me matsala ta?
Ciao. Baka zo da leda ba. Baka zo da albishirin aiki ba. Amma ka zo da labari. Tun yaushe muke labari da kai labaran? Labari za mu ci ni da kai. Kai ka koma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum. A ba zan buɗe maka gidan nan ba yau. Wallahi ko ka dawo sai dai ka kwana a tsakar gida. Ba hujja kai me na zo miki da labari. Labari zan ci.
Gaskiya Salamanu.
Sahura ba ta daga cikin matan da suke so in sun mutu shiga aljanna.
Haba na ba. Haba na ba. Ya kai da za ka yi mata fatan alkhairi, ka yi fatan a ce idan in mutu ku shiga aljannan nan tare, amma sai ka dinga yi mata mummunan fata.
To kaga irin wulaƙancin da ce yau ko rufe ƙofa mata gaba ɗin zan zauna a gidan ba. Ni da gidana ki koro ni waje kawai daga ɗan fita in je in dawo ko ta kulle ƙofa wai sai na fita. Ta taga fa na riƙa magana ita kamar na zo ganin ɗan prison.
Kai ne biyo kana gida a sako. Ba ka cas ba ka as, sai dai ta girka fa ta baka. Dole ne ta dinga kallon ka a matsayin ci masu tsaro. Kaga kuwa da ta samu dama ka fita za ta riƙe maka. Domin dole ne abin yana damunta.
To da haka nake da ina fita ya ina rijalu nisa'u ba za su bi ni ba. Cewa fa aka yi ar-rijalu qawmun 'ala nisa'i Qur'ani ne ya faɗa.
Qur'ani ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Ai abin da ake nufi cewar su maza da suke su ne sama da mata saboda gwagwarmaya, saboda ɗaukar nauyi, ciyarwa, tufatarwa, muhalli da dukkan wani abu da ya shafi rayuwa. Amma ko ɗaya fa yanzu misali a ce ka yi wani ba ka yi wani ba, dole ne ka dinga kallon ka a wani. Saboda ka sauke haƙƙi shi ne zai sa ta dinga haba-haba da kai. Amma matuƙar kana zaune ga ka ga ta, to dole ne raini ya dinga shiga tsakani. Kaga gashi ta kai ga ƙarfe mako ba kai da gidanka, amma baka isa ka shiga ba. Kaga me ya amfani ne?
Kaga wurin kuma gida ai duk bala'in da yanzu na san ta buɗe ƙofa.
Za ta iya buɗewa tunda ko yara ma in suka je suka ƙwanƙwasa dole ne ta buɗe. Amma dai gaskiya dai kan sai ka canja.
Ƙawata, sai ki ta kira na a waya ki ce in zo in zo in zo in zo. Ni kuma ina tsoro in dinga zuwa gidanki nan saboda mai gidanki abubuwa kuma da na ga yake faruwa a cikin gidanki shi yasa nake tsoron zuwa.
Ina ruwanki da shi? Me ya dame ki da shi? Ai in gaya maki tun yaushe na kore shi ma ni ya fita daga cikin gida. Na ce mashi ya je can yadda maza suke gwagwarmaya suke kai kawo su shigo da ledoji hannunsu. Na ce mashi ya tafi ya je ya nemo. Ya tafi can. Kwantar da hankalinki in dai a kan shi ne. In dai kan shi ne kar ki damu kanki duk sanda kika ga dama ki zo gidan nan ki zo. Kuma duk sanda kika ji na kirawo ki lafiya lau ba wata matsala ke taho. Ke ma kin bushe iskanki ko wani lokaci ki zo kar ki samu matsala da shi.
Ni kullum sai ki ce mun yana zaman gida. Kuma ni duk sanda zan zo sai in zo in samu baya nan. Duk sanda zan zo sai in zo in samu baya nan.
Ai in gaya miki yau ɗin nan rufe masa ƙofa ne ruf. Ce masa wallahi ba zai shigo ba. Ya fita can ya je gwagwarmaya ya nemo mana yadda za mu yi. Na ba zan iya. Fata na ba zan iya ba gaskiya.
Ƙawata ga shawara.
Ina jin ki.
Na ga mijinki ya zuba miki kayan lefe masu kyau masu tsada. Me zai hana ki dinga ba da hayan kayan? Tunda ya zuba miki kaya, kaya kuma masu tsada masu kyau kyau. Duk 'yan matan nan da kika gani suke ɗauka suke wanka su yi kwalliya ga mace da gyale mai kyau kaya mai kyau duk ofe ne. Duk haya suke ɗauka.
Haba dan Allah.
Wallahi haya suke ɗauka. Me zai hana ke ma ki ɗauki naki ki dinga bayarwa haya?
Ikon Allah.
Kina samo ɗan kuɗi ana ɗan.
Amma dai ƙawata za dai su dawo da shi ko? Kuma za a biya.
Za su biya kuɗi.
A'a to shi kenan ba matsala. Yanzu abin da za mu yi da ke. Ki je ki samu yadda dai kika faɗa nan masu yanayin jikina. Su zo su zaɓi kaya su darje. Su samu su je su saka ni dai in an gama ke ko ba a wanke ba a kawo mun. Daga inda na zuba musu ruwan ɗan sa musu ɗan ruwan ɗumi na zuba musu gishiri na kakkaɓe abuna na shanya na goge na maida shi akwati wa ya san an yi ga kuma ƴan canji na a gefe na noƙe. Ɗan nama ne in samu yaro ya siyo min ko cikin bayi ne in shiga tunda nan ne kaɗai ba zai gani ba zai mun uzurin fitowa in cinye ɗan nama ta a wurgar da leda. Wallahi kin kawo min shawara mai kyau.
Yanzu dai zan nemo 'yan mata masu irin jiki irin naki wanda daga sun ɗauka sun saka za su kawo kuma su biya kuɗi.
Na'am.
Su zan nemo miki su, su zo su dinga ɗauka saboda ni ma harka na kenan.
Ƙawata amana ta yi a duniya. In ba yanzu ke ƙawata ba kuma kina ƙaunata ko ba kya so na cikin talauci.
Wa zai kawo min wannan shawarar? Gaskiya na ji daɗi. Allah Ubangiji ya ban mu tare, Allah ya ban ƙauna.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Mun gode Allah. Sannu ko? To madalla. Yawwa nace dama ina so yi wata magana da ke. Na san kin ga wani ɗan abu da yake faruwa jiya ko ba haka ba? To ita Sahura haka Allah ya ta wasa gare ta. Na san abin da ta yi min zaki ɗauke shi kamar a matsayin wani abu ne na raini ko wani abu ko ba haka ba. Zaki ji cewa mai fa ɗinka baya kunya wai da sauransu. To ita haka take kuma mun riga mun saba a haka ne. Ita Allah ya yi ta in bata wasa ba ta jin daɗi. Wani sa'in fa idan kika zo gidan kika tana wani abu sai ki ɗauka ma ƙaninta ne. To ba komai ni na riga na tafi a haka tunda na riga na san hali. Amma da Allah kake damu kake ɗauka wani abu ne kawai aka ce wani ko tare na ko waye, to ba haka ba ne gaskiya.
A'a, ba komai, Allah ya rufe asiri.
Amin ya Allah.
Allah ya rufe asiri.
To na gode ƙwarai.
To sai an jima.
To madalla a gaida gida. To masha Allah.
To.
A gaida gida. A kai masa ba ita ma ta raina. Sai ta ɗauka duk hakan take. Mutum gabjeje da ni amma a riƙa yi min waɗannan abubuwa a gaban yarinya. Ta ga ana haka kuma in ban yi wannan abun ba sai ta ɗauka hakan ne ita ma ta riƙa yamaɗi. Tana cewa ga shi dai ƙato amma in aka zare mai ido ba iya yin kataɓus. To ba haka nake ba. Kuma hakan nake dai ke a gurin ki ba hakan nake ba. To yanzu Allah ke tafi ga ladabi. Ko da kuma duk da yan zaka bata yadda ba dan ba da haka ba da ba ta riƙa wannan ladabi take yi mata. Assalamu alaikum.
Haka muka yi da kai?
Kamar ya? Ban gane hakan ka ba.
Ba da wani haka muka yi da kai tsakanin da Allah. Me mai doka?
Wai ke Sahura, wai ke mai matsalar ki ne? Ya ne wani mutum da gidansa abin da ya saba da Najeriya da ni. Ah, sai in gidawa gida sanda nake so.
Haba. Labaran ai wannan harka cikin lamarin ka babu adalci a cikin lamarin wallahi tallahi. Wallahi kana ɗaukan alhaki na matuƙa da gaske, kana ɗaukan alhaki na gaskiya. A ce kai yanzu ba za ka saki jiki ka bugi ƙirji yadda maza ke shiga ranar nan ke fafatawa sai sun kawo wa iyalansu. Amma kai da ka sa ƙafa yu da ka fita da ka dawo. Wannan wani irin nacin zaman gida ne. Eh, wannan wani irin tashin hankali ne, wannan wani irin in ka zo cikin gidan nan shin me za ka tsinta, me za ka ɗauka? Eh, ko ɗan kok ɗin nan yanzu ka dawo ba ka dawo min da shi mai ɗan sanyi mutum ya kurɓa. Tsakani da Allah, haba da bare shi rabu da ci kaza. Eh, ko kaza yaushe rabu da na ci. Tsakani fa ga Allah. Wallahi kana ɗaukan alhaki na.
Sahura haƙuri fa kawai nake, kin kulle min ƙofa na kai zuciyata nesa. Dama an tarbiyantar da mu addinance, in mata ka taɓata maka rai nemi guri ka zauna. In daga nan ma ka ji bai ba kwanta. In aka yi ka tashi, in aka dame ka ka fita waje.
Mm.
To kin fusata ni ina daga tsaye.
Mm.
Kin ga in aka matsa ku tufo zan yi.
Mm.
Da haka na fice na bar gidan nan. Kuma na je na dawo ƙofa a buɗe, wato kin iya bar da ma ƙawayenki su shigo gidanki su walwala, amma ni da gidana sai ki riƙa magana wai me da ni?
Mm. Mm. Mm.
Ya haka ne?
Na gaskiya na gaskiya dai baka samu sana'an nan ba ko ka baka samu ba ko? An ka samu ne baka kuɗi? Kana son ka gaya?
Ban samu ba, babu, babu.
Eh? Baka samu ba? To shikenan ka taya ni murna kamar albishir na samu aiki.
Wai wai ke
Na ofe ba da kaya. Irin zawarawa da 'yan mata suna neman kayan da za su saka, za su ɗan je unguwa ko za a ɗan yi mai ko menene ma dai matsalar su ce dan shan, amma dai za a biya ni ɗaya kenan kuma kayan ba fa ya tafi kenan ba za su maido. Kaga riba biyu.
A ina za ki riƙa samun wasu kayan da za ki riƙa ba su?
Kayan lefe na wannan.
Hayalla. Eh?
Eh, eh, kayan lefe na ba.
Kayanki? Kayan nawa da za ki saka ki min ado da su shi za a ba wasu ƙarti su saka?
Karti kuma ba fa karti na ce maka fa mata.
Matan su ba ƙarti ba ne, maza ne kawai ƙarti, mata ma ƙarti ne.
A ka daina ce musu karti gaskiya.
Na ce da su ƙarti.
A'a, gaskiya.
Ba zai yi ba fa.
Ka
Kawai kaya ni na ɗinka miki su don ki sa ki min kwalliya, kuma sai a ɗauka a ba wasu ƙarti, a ba mai warin hammata, a ba mai migedo, a ba mai su saka kuma sannan ki zo ki ƙara dambara min su a gidana?
Idan fa ka ga wa'annan kayan fa da zan ba da zai zama matsala kana ƙyanƙyami ƙyanƙyami. Ba ko wata damuwa ba ne sai ka haƙura da zuwa gidan. Amma ba ciyar da ni kake yi.
Ke da haka ke son daina dawowa gida ko?
In ka daina dawowa gidan. Dawowa.
To sai na dawo, ai gidana ne. Ni na ajiye ki dole in dawo gida.
Ka ce amma mijinka ilaihi raji'un.
Kin ga ni fa ban yadda ba, ba za a yi wannan abin ba.
Wai mijinka da za a ce mijinki shi ke shi zai miki baƙin ciki a rayuwar duniya da ƙaruwarki.
Yanzu tsakaninka da Allah baƙin ciki kake mu, dama an ce makashinka na tattare da kai, yana tafin gaban ka, da shi kake kwana, da shi kake tashi. Yanzu ka shi kana cikin saho mai da ba sa so na da ci gaba a rayuwar duniya kenan. Ko ba haka ba ne? Ni ma ta ni za ka yi wa baƙin ciki. Eh, tsakani ga Allah. Makashinka na gindinka, kana nan yana nan da ka motsa da ya da kasa gaba da yasa da gaba da yasa.
Assalamu alaikum.
Ashe kana da Assalamu alaikum. Shikenan fa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ah. A'a, ne ne.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Hello ƙawata.
Ya kike, da fatan kina lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau wallahi, shigowa ta kenan.
To masha Allah, yanzu dan darajar Allah ƙawata, dan darajar Allah, ki mun wannan alfarma guda ɗaya, ki sauri. Ki samu mutanen za su zo fara ba su kayan nan. Wai yanzu a ce labaran shi ke mun baƙin ciki. Shi ke mun baƙin ciki ya nuna gaba ɗaya wannan hidiman baya son sa.
Ƙawata, kwantar da hankalinki. Ina shigowa gida. Yanzu aka kira ni a waya, akwai wata tana son kayan nan mai irin jikinki sak da tsayi da komai. Tana son kayan nan kala 5.
Alhamdulillahi, ƙawar shagali, ƙawar amana. Allah Ubangiji ya ba ƙauna. Ai to sauri sauri ku zo, bari in sauri in hahaɗa ko kala nawa ake so za a samu.
To shi kenan, ina nan zuwa, kuma kuɗinta a hannu. Ina nan zuwa, zan zo in karɓa, ki sa kayan a jaka, ni zan ɗauka sai in kawo mata.
Allah ya kawo ki lafiya. Kai ƙawar amana. A'a, suniyar arziki kai ne wa Allah godiya. Zan fara an san 'yan canjika. Ina kula da wata suna wancan mutumin ba. Sai yau zan fita zan samu. Alhamdulillah.
Me laifin Sahura? Dan ta ɗauki kaya ta bayar haya.
Wai kai kana magana kayanta. Kayan nan fa ni fa na siya. Ka manta kayan da fa ne mata lefe ba da su. Gaba ɗaya fa kayan da Sahura take sawa a cikin gidan nan fa babu wanda guda ɗaya ne wanda gidan sa zo da su. Duk ta bayar da su saboda kai ka san yadda na kashe kala akan fa Sahura fa duk fa na rasa abubuwa na fa. Kuɗaɗen da na kashe a auren Sahura kai ka san nan fa jari na fa ruguje. Kuma ko sa ɗauki kaya a je a ba wasu ƙattin banza zai saka sannan kuma a da ya sake min kwalliya da su.
To me laifi? Kaga, ni fa ba na son rigima. Saboda Allah matan nan fa ba ɗauka take kamata. Saboda haka ta je ta samo sana'arta tana yi kuma sai ka zo ka kawo wani batu na daban. Kai fa rigima ka yawa ne da ita wallahi.
Amma wasu irin rana ce wannan. A dinga ɗaukar kaya ana zuwa ana ba da haya dole ne mutum sai kwalliyar eh. Ka sa kayan ka mana.
Yo mutane nawa ne suke yawo da kayan da ba nasu ba? Kai ma faɗin nan zaka iya ba da naka haya. Ka karɓi kuɗaɗen nan.
Namiji? Wannan harka sai mata ta yaya za a yi wani namiji ya ɗauki kaya ya je ya karɓo haya?
Cap iza. Ai bari in gaya maka. Kai dai mutane da yawa da kake ganin su lullubin biri ne. Wani yana nan in zai tafi wani abu in ba shi da su. Yo ma ko wasu wayanda suke zuwa suke karɓar kayan ma sanin su kai.
Wai namiji ƙato sai je karɓo haya kaya saboda za shi wani guri?
Haba ya ta iza.
Kai ba ɗan 60 ba za ka miki sai ka canjo kaya?
An fa daɗe ana wannan abu.
Amma kuwa wannan kwai ɗan iska.
Zamanantar da shi aka yi.
Namiji.
Dan me?
In ba ɗan iska ba zai je kawai ba.
A a a a a a a. A daina fa zagin su. Wata ran fa za ka iya tsinta kanka a ciki.
Kamar yau.
Eh a to ba sana'a ba ce. Wannan ba sana'a ce kuma kuɗi ba ake karɓa. In ka an je an kawo wanke su za ka yi ba.
Kuma ba ka ne ba.
A yo abun wankin da za ka siya ɗan omo da sabulu da ruwan da za ka siya da gogewar da za a yi duk a ciki fa za ka ɗige.
Eh lalle ba ɗan iska ba ne. In dai ana ba da kuɗi sosai kuma.
Sosai ma muna. Za ka yi mamaki ba ta gaya ma sirrin ba ne?
Sahura ba ta in ma da su ai ba ta buɗe maka ba. Sai dai ita laran zan ɗan tuntuɓa na je harkar take.
Kai dai magana ci kana sha a cikin kuɗin hayar.
Sahura? Yau fa aka yanzu fa nake gaya maka ta ce za a fara harka ai kuɗin ba su fara shigowa ba.
A to ka sa ido ka gani. Ina mai tabbatar maka.
A sahuran zan ita laran zan tambaya.
Ƙwarai kuwa.
Sai in ji daga gare ta na je al'amuran su.
Ina mai tabbatar maka. In dai an fara ka san mata su. Ai yanzu ganowa suka yi da ai aro ake bayarwa.
To sai suka gano ma wata in ta ɗan ba da ɗan wani hasafi za a bata. Shi ne suka musu, kasan su ba sa raina sana'a. Mata ba sa raina sana'a ko mun kankanta in dai za su ɗan samu za fa su.
Ba zan ji damuwar ɗaukar hanya ba, bari in koma gidan zan bincika in ji yadda harkar take, in mai yiwuwa ce za ka ji bayani insha Allah.
Ai za ka bani labari.
Za ka ji insha Allah.
Labarai ya rigewa.
Ƙawata!
Kin fito ba?
Wallahi na fito. Ya.
Lafiya ƙalau.
Kin ga kayan nan. In ana son fiye da haka ma ga su. Masha Allah. A zazzaɓo in gaya maki masu kyau.
Idan wasu suka sake zuwa ma zan dawo.
Ƙawata!
Na'am.
Ƙawata! A zauna! Ƙawata kin kama wannan uwar abin arziki haka? Yanzu wannan abin da ma haka yake, tunda baki gaya min ba. Eh, ina ban shiga wannan ƙaye-ƙayen ba. Maganar Allah. Kai ƙawata, amma na ji daɗin wannan. Kin san yaushe da na ga 10,000 yanzu tsakani da Allah a wata wannan. Nawa kike tunanin zan samu? Ba fa ƙananun kuɗi ba fa. Kai! Na ji daɗi fiye da yadda ba kya tunani. Ai ko ki je ki samu waɗanda suke neman ƙari. In suna neman ƙarin kaya ki kawo min su. Ki kawo su. Kai inna lillahi.
Bari in je saboda na gaya musu nan da rabin awa.
Da ma ina ma da taliya ta sai in ba da ko kifi ne an so in ɓararraka maki.
A ba matsala ba, ba matsala, ba matsala.
Ai na ji daɗin wannan hidima.
Ba. Nan da rabin awa na musu alƙawari.
Eh.
Kin ga kuma ya kamata in cika musu alƙawari. Zan kai musu kayan.
Kuma
Idan akwai wasu masu so zan sake in dawo.
ki yi sauri. Kin san ina da kaya tili-tili.
To shi kenan, ba ki da matsala.
Tili-tili. Ai ni ban ƙi a zuwa ansa.
Za a samu.
Eh to za ki iya tafiya. A'a za ki iya tafiya kuma za ki iya wuce. Na gode, na gode. Ci wani samun kuɗi mai daɗin gaske. Riba biyu. Riba biyu fa. Ka kaya. Kaya dai naki ne ba za a ci su ba. A kai su. A zo a ari kayan ki har cikin gida a tafi da su a kawo miki ko kuma a kawo miki kuɗi. Kai! Ji daɗin wannan sana'a.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Sannu ko?
Yawwa, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Sannun mu dai.
An fito?
Eh,
Allah sarki. Wannan kamar jakar sahura ko?
eh, an fara harkar.
Ko an fara harkar ne? Ikon Allah.
Wallahi.
Nan kayan ne a ciki?
Eh, shi ne.
To,
Kala biyar ne.
to, ikon Allah. Kuma yanzu duk kala ɗaya nawa suke bayarwa?
Kala ɗaya 2,000.
2,000?
Eh, kala biyar 10,000 kenan.
10,000. To yanzu kenan ita sai an dawo za a bata 10,000 ko kuwa?
A'a, na riga da na bata kuɗi.
Kin bata? Kashi ki bata?
Cash na bata.
Ba turi ba?
Mm.
Yanzu kina nufin 10,000 tana cikin gidana?
Na bata kuɗi.
Na wannan kayan dai?
Na bata.
Kuma za a dawo da kayan?
Eh, yanzu idan suka gama zan dawo mata da shi.
Wai ita wannan harkar kayan mata kawai ake karɓa bayan ofe ɗin da maza? Eh?
Za a gwada na mazan.
To, to.
Idan aka samu za a gaya maka.
To a sanar da ni Allah, amma ya zama cikin sirri da Allah ko da ita sauran ba sai ta ji ba.
Eh, idan aka samu za. To shi kenan, to shi kenan.
Eh, a dai gaya min da hali sai mu san ya za a yi sai a yi ko ba haka ba.
To shi kenan.
To Allah ya taimaka.
Ba matsala, na gode.
To to madalla, to Allah ya tsare ta, ki gaida gida.
Sai an jima. To, yauwa.
Ki gaida gida. Assalamu alaikum. Gaskiya ne, duniya sabuwa sabuwa. Ana tisawa.
Ga dai me kike?
Ga sun na gani? Magani ya haka?
Me wai?
Me nake magana? Kuɗi nake magana ko?
A'a, wannan ai, wannan kuɗin da kake gani. Wallahi kuɗin wa'yan sadakan bakwai ne Allah sarki. Wallahi shi ne suka zauna aka shawarta aka ce ga wacce ya dace ta dinga ba da wannan kuɗin ana ajiyewa kan mata saboda sun yarda da wannan da imani na ɗaya kenan da kuma Sun aminta dai da ni a taƙaice, kuma suka ce mijinki mutumin arziki. Mai addini, mai kawaici, kai idan ka ji yabon da suka maka za ka sha mamaki. Suka ce mun to na ce ba komai, da su ma fara magana wai to ko a yau mai gidan na ce a ba bai zama na kan yanzu a zama kake ba saboda aikin nan da kake dan neman mana. Na ce i su kawo ba komai zan riƙe musu.
Sahura, me yasa baki tsoron Allah ne? Ke baki tsoron yin jin kunya ga ki ƙarya?
Ƙarya kuma.
Yanzu duk dattawan da suke unguwan nan duk a rasa wanda aka gamsu da amanarsa da dattakonsa da riƙon amana irin na mutane na maza na gari, a rasa wanda aka ji da shi sai ke za a ɗauko a tara kuɗin addu'a sadaka bakwai a gurinki. Ni ɗin da kike maganar an faɗi nagarta ta ce ta sa ke ma aka ce kin tsotsa hakan daga gare ni, ni ba a bani ba sai ke za a ɗauko kuɗin sadaka bakwai a baki ki ajiye. Haba Sahura. Na fi san komai, kar ki mun wani kwana-kwana. Na ji labari yanzu nan na haɗu da Larai kuma ta gaya min, na tambaye ta tabbatar min da cewa wannan kuɗin haya kayan aka kuma kayan nan dai ni ne miki lefen nan, da haka dole ki in an karɓa da dai na ce ba za a yi ba, to amma tun daga halin da ake ciki an janye tallafi, to mu riƙa raba biyu, wannan ba matsala ba ne, zan haƙura in karɓa tun da dai ni magumi na ne.
Gaskiya ba zan ba da ba.
Miya.
Kai,